Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Burina, kashi na 11. A ƙarshen kashi na 10 mun tsaya ne a inda kishiyar Aminatu, wato Amarya Haruna, ta zo ta samu Aminatu tana wanki, inda take mata tambayoyi akan al'amarin gidansu. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Na ci gaba da abin da nake yi kafin in amsa. Allah ya sa na san amsoshin. Bismillah, ina jinki. Ta gyara zama tukunna. Tun da na shigo gidan nan wajen watanni 2, a na uku kenan, na sa ido na lura da halayen mutanen gidan nan kaf sun raina ki. Sun sanya miki ido, babu mai yaban dukkan hidimomin da kike yi a tsakar gidan nan. Sai Gwaggo Habi, ita ma tana yi tana shakkan masifar tsohuwar can Gwaggo Dudu. Su kuma waɗancan matan sai kishinki suke yi. Suna Allah Allah su aibata ki, ga hassada ga ƙyashi da ya cika musu zukata. Me kika yi musu ne da zafi haka? Na sake matsa wandon da na wahala wajen wankewa saboda uban datti da ya yi. Tana bina da ido, ta kasa haƙuri ta nuna kayan da hannu ta ce, "Gaskiya kin zama 'yar wahala. Yaushe zan tule in rinƙa yi wa ƙato wanki?" Na yi murmushi na ce, "Rabi'a kenan. Eh to, a idanunki ko idanun wasu matan suna iya kirana da 'yar wahala. Amma ni a wurina wanke kayan mijina na nufin kwaɗayin neman yardar Allah da samun ladan kyautatawar da nake masa. In har wanda kike yi domin sa yana ganin wahalar taki yana yabawa kenan. Ina fa lura da shi kanshi kafin ki yi abu ya yaba sai an sha ruwan dala. Don me za ki rinƙa wahalar da kanki ana kyararki?" Ta katse ni. Ban san lokacin da na saki dariya ba. Na ce, "Yanzu wace amsa kike so in fara baki?" Ta yi dariya ita ma ta ce, "Duka." Na ce, "Zancen mutanen gidan nan shafi ne cikin wani littafi da ban son in buɗa, saboda ban maishe shi da muhimmanci ba. A hankali za ki fahimci manufata, ki yarda da ni kuma. Amsarki ta biyu kuwa ita ce, rayuwar aure ibada ce mai zaman kanta wadda ma'aurata kan yi gogayya samun tsira duk rintsi." Ta gyara zama, "Kin san wani abu?" "Sai kin faɗa," na amsa mata. "Wallahi kina burge ni. Ba zan ɓoye miki ba, a da na shigo da ƙudurin mu gwabza kishi, irin zazzafan kishin nan fa nake nufi. Idan ta kama kullum mu yi cacar baki ne ma. A shirye na shigo. Na yi niyyar mu yi mugun zama fiye da zatonki, amma yanzu duk na soke wannan shirman." Na yi murmushi na ce, "Ashe Allah ya so ni, da na rinƙa cin ɗan karen duka. Ina ni ina goga ƙashi da ke? To alhamdulillahi da kika farga tun wuri baki yi fargar jaji ba." Ta yi ɗan dariya, "Ba za ki gane ba ne. Idan kin lura na shigo da hayaƙin kai, amma ke ɗin ko ki kula, wai kunama ta harbi kasko. Sam na ga ko irin kishin nan da mata ke yi idan an kawo sabuwar amarya ba ki yi ba. Maimakon hakan sai kina nuna min ƙauna. Da farko na ɗauka munafunci ne da kirsa irin na mata. In yi sake ki yaudare ni. Sai da na nutsu na gane iyakar gaskiyarki kike yin komai, kuma ni ɗin baki damu da ni ba, harkar gabanki kawai kike yi." Na kalle ta na ce, "Bari dai in zauna ni ma tun da hirar kika shigo yi yau. Rabi'a, na ji dukkan bayananki, amma me kike son in ce?" Ta girgiza kai. "Zan so in yi koyi da kyawawan ɗabi'unki. Na iya juriya da haƙurin zama da waɗannan mutanen da ba su iya bambance hagu da damansu ba. Amma a haƙiƙanin ba zan iya ba, don sai in kamu da ciwon zuciya." "Za ki koyi haƙurin idan zama, don su ɗin canzawarsu sai wani ikon Allah, kuma idan ba ki yi haƙuri ba, yaya za ki yi Allah ya ƙaddaro miki zama cikinsu?" Ta taɓa baki, "Wannan daban, kau da kai irin naki ne ba zan iya ba. Ni fa duk wacce ta ce min kule zan ce mata as. Har shi Harunan idan taƙamarsa hauka." Na yi ajiyar zuciya na ce, "To ai ke jahilci ya fi hauka wuyan magani, Allah dai ya ganar da su." Ta ce, "Faɗin amin zai yi min wuya saboda ni nan ba kanwar lasa ba ce, ba zan ƙyale kowa ya taka ni ba. Aure na zo yi ba bauta ba.
Ni ma kuma ina da ‘yancin in sakata in wala a gidan mijina ko? Na ce ƙwarai sosai, Allah ya taimaka. Ta juyo, wai ke sam ba kya kishin mijinki, ba kya jin haushina a matsayina na kishiyarki? Zuciyarki ba ta ƙuna idan kika kalle ni, kika tuna na shigo cikin rayuwarki da rana tsaka, na ƙwace mijinki, na canza yanayin tsarin rayuwar da kuka gina ke da mijinki? Na tsayar da hankalina sosai gare ta, na amsa. Da ba na zaune da ke da zuciya ɗaya, tsakani da Allah da ba za ki iya tunkarata da waɗannan surutai ba. Saboda ina za ki ga fuskar shigowa inda nake? Rabi'a, na yadda gaskiya dokin ƙarfe ce. Don haka ina tabbatar miki cewa sam ba na jin kishinki cikin zuciyata. Wanda hakan bai nufin dan ni ba ni da kishi a matsayina na mace da aka halitta a haka. Rabi'a, duk macen da ta san ciwon kanta, mai hangen nesa ba za ta tsaya tana haukar nuna kishi ba. Ga matan da suka gane, sun ajiye haukar kishi gefe sun rungumi sana'a don tallafawa kai da shi kansa mijin. Macen da ta san ciwon kanta ba ta ɓata lokacinta tana hauka kan ɗa namiji, maimakon ta tashi ta nemi na kanta, ko Allah ya rufa mata asiri. Ina baƙin cikin in ga irin matan nan da suke kafa wa kishiya ƙahon zuƙa suna hauka da faɗi tashi, hana kai sukuni, wai duk saboda kar a zauna lafiya. Ni yanzu mutane da dama sun ce tsoronki nake ji yasa ban fito ƙuru-ƙuru ina kishinki ba. Wasu sun ce munafunci ne. To, ko ma me za a ce, ni Aminatu na amsa saboda ba kowa ya san menene burina ba. Rabi'a ta tambaye ni a ƙagare, to ke kuwa Maman Ummi menene burinki? Na gyara zama ina fuskantar amaryar mijina domin in ji daɗin bata amsar kamar haka. Burina in samu ilimi mai zurfi. Burina in samu wadatacciyar rayuwa mai daɗi da inganci. Burina in zama abin alfahari ga mahaifiyata. Burina in zama abin tunƙaho ga ƙasata. Lallai kin kwaso ta da zafi, to ta yaya za ki samu cikar waɗannan burika naki masu matuƙar muhimmanci a rayuwa, musamman a cikin irin wannan gidan namu mai tattare da aƙidojin da suka saɓa kuma suka yi tir da masu irin mafarkinki? Na girgiza kai na ce, Allah masani Rabi'a, mutum bai yanke ƙauna da samun cikar burinsa in har akwai rayuwa. Ta gyaɗa kai tare da numfasawa. A yau na ƙara fahimtar ke ɗin mutum ce da zama da irinku ke sa a ƙaru da ku ta kowanne fanni. A yau girma da ƙimarki sun ƙaru a idanuna. Zan ci gaba da ganin girmanki a dalili da na ɗauke ki tamkar 'yar uwa ba kishiya ba, don na gano irin tarin alkhairan da ke tattare da ke. Kalamanta suka sa ni murmushin jin daɗi na ce, kai godiya nake da yabawa da fatan alkhairi. Saura da me ba kya gudun mijinki da iyayensa su kafa miki ƙahon zuƙa a dalilin kin haɗa kai da ni saɓanin yadda suke fata na ki raina ni ko ki haɗa kai da su ku rinƙa musguna min? Maman Ummi kenan, ina da hankali da wayo na fa, kuma ko da ban yi karatun boko ba, na yi na addini gwargwado yadda zan san ciwon kaina in kuma fahimci inda rayuwa ta dosa. A gaskiya haɗa kai da ke mu zauna lafiya shi zai sa in ci ribar. Amma fa kar ki yi zaton ni ɗin mai rauni ce, a'a ba zan yarda da kowane irin cin kashi ta ɓangaren mai gidan nan ko mutanen gidan nan ba. Na ce, wannan kuma ai halin kowa daban, abin da zan iya ɗauka wani ko an naɗa masa gammo ba zai ɗauka ba. Ni dai babban abin farin ciki na shine yadda kika gane babu abin da mugun kishi ke haifarwa sai hassada, wacce take jan mace ga hallaka, a ƙara rayuwar duniya a tutar ma'ahu, lahira kuma ga ɗimbin zunubi kin tara duk saboda ɗa namiji. Insha Allah za ki same ni mai yin biyayya ga manufarki, tun da ke ɗin da zuciya ɗaya kike zaune da kowa. Na miƙe tsaye na ce, to na gode sosai, sai mu yi ta addu'ar Allah ya tsola idanun maƙiya cikin zamantakewarmu. Don fa akwai sa'idawan da ba za su so su ga kina bi na sau da ƙafa ba. Ita ma ta miƙe tsaye. Ta jiye musu can, bari ma ki gani, miƙo min kayanki da na Ummi in taya ki shanya. Ke kuwa kya baza namijinki don alƙawari na yi. Na miƙa mata kayan ina faɗin, Sai in fitar miki da kwano ki yi haƙuri ki yi masa aikin lada ne. Rabi'a ta ce, hanyoyin samun ladan na da yawa, ke dai ba zan fara abin da zai dawo ya zama mini alaƙaƙai ba. A can gidan mai magani kuwa aƙalla sun shafe awowi 3 layi bai iso kansu ba saboda cincirindon mutane masu zuwa neman magani waɗanda yawanci inda za a binciki ciwon nasu matsalar asibiti ne, amma idanuwansu ya riga ya rufe da jahilci. Da yawansu rashin wayar musu da kai kan cututtukan ya sa suke ɗaukan matsalar iska ne ko makamancin haka. Gwaggo Dudu zama ya yi zama, Ummi ta fara kuka saboda yunwa da ƙishin ruwa sun dame ta. Dole ta ɗauke ta ta fara sababi, har dai da ta jingina kanta a ƙirjin ta ji irin nauyin da kan ya yi. Ta kalli Haruna cikin ƙorafi ta ce, amma Allah wadaran Amina, ka diba ka ga yadda rashin zuwanta ya wahalshe mu baki ɗaya. Inda ta zo yaushe za a ce tsohuwa kamata a ganni ina reno? Haruna cikin ƙulewa ya ce, haƙuri fa za ki yi Gwaggo, tunda mun riga mun zo. Miƙo min ita in taya ki riƙonta kafin a kira mu. Shi ma da ya amshi ‘yar sai da ya jinjina nauyin kanta da ta ɗora bisa kafaɗarsa. Cikin ranshi ya ce, ashe haka take da nauyin tsiya? Amma ko a lokacin tunaninsa bai kai na ya jinjina wa uwar ‘yar da take ɗauke da ita dare da rana ba. A haka kuma take taƙalihun aikin gida kaf. Da yake uwa ce ya zamar mata dole, bata taɓa yin ƙorafi ko ta nuna gazawa da larurar da Allah ya ɗora wa ‘yarta ba. Jama'ar da ke wajen tare da su sai kallon Ummi suke, har wasu na furta cewa kowane irin iska ne ke tattare da ita ya mata wannan mummunan kamu. Karab Gwaggo ta ji an ce su shigo, ta miƙe tsaye tana gyara ɗaurin zaninta. Ta tofar da garin tabar da ta ƙulla tana faman tsintar da miyau tun da suka zauna. Gahara dai, ahuwa shi ne matsayin sallamar da ta rafka yayin da bata tsaya jiran amsa ba ta danna kanta cikin ɗakin mai maganin. Haruna na biye, shi ko ahuwan ma bai ce ba, ai shi baya sallama sai in ta kuɓuce masa. Mai magani ya musu maraba ya miƙa hannu ya amshi Ummi da ke ta tsala ihu. Gwaggo ta ce, yunwa ke damunta tunda uwarta ta ƙi tahowa malam. Boka ya ƙura wa yarinyar ido na daƙiƙoƙi ya ɗago ya ce wa Haruna, miƙo min ƙwarya ga ta can. Har jikinsa na rawa wajen hanzarin cika umarnin da inda mahaifinsa ne ya sa shi aikin sai ya yi nawan yi tukunna. Ya miƙa masa ƙwaryar cike da ruwan magani. Boka ya amsa ya guntsa cikin ƙazamin bakinsa ya fesa wa Ummi har sau 3. Yarinya ta yi tsit saboda sanyin ruwa da ya ratsa ta tun fesawar farko. A na ukun kuwa sai jikinta ya sanyi ta yi lagab-lagab. Ta rinƙa mai da numfashi a hankali. Haruna ya matsa kusa ya ce, Malam lafiya, na ga kamar ta suma. Ya yi gyaran murya ya amsa, wato ga dukkan alamu akwai wani ɓoyayyen al'amari cikin harkar nan. Lallai akwai matsala babba. Gwaggo Dudu ma ta ƙura mata ido, sannan ta ɗago ta mai da hankalinta ga mai magani ta ce, ɓoyayyen al'amari kamar yaya? Ya sake gyaran murya ya amsa, ina kai ki, ai za ku ji bayanina. Hanzari ba naku ba ne. Ya juyo wajen Haruna ya ce, kai bari in tambaye ka, shin lokacin da uwar yarinyar nan ke ɗauke da cikinta ta rinƙa fita da daddare zuwa bayan gida ko ta taɓa fita ta ratsa ta kan juji da rana tsaka? Shin ko kuma ta tsallake gulbi? Gwaggo ta kalli Haruna, shi ma ya kalle ta. Lokaci ɗaya suka gyaɗa kai, yayin da Gwaggo ta fara ba da shaidar zur. Cikin abubuwan nan da ka zano, duk Amina na iya aikata su ba tare da tunanin abin da zai je ya dawo ba. Babu jan kunnen da bana mata, amma yadda ka san mai kunnen ƙashi haka take, sam ba ta jin magana. Haruna ma ya gaskata maganar Gwaggo. In dai fitar dare ne wurin Amina ba baƙon abu ba ne ba. Ga irin matsalar da ta kwaso wa ‘yarta. Mai magani ya gyara zama ya nuna Ummi da ke kwance bisa ƙafafunsa har zuwa lokacin babu kuzarin yin kuka a tattare da ita. Ya ce, kun ga wanga? Ya nuna ta da baki. Ba ɗiyarku ba ce ba. Gwaggo ta buga ƙirji ta ce, me ka ce malam? Haruna ya zazzaro ido cikin in'ina ya ce, ba Ba ubanta ba, to waye ubanta? Mai magani ya ce, ba ina nufin shegiya ba ce ba, ina nufin ita ba mutum ba ce ba, ɗiyar aljanuta suka musanya wa matarka da su, wagga da kuke gani, ‘'yar ruwata. Wani irin zufa ya shiga tsarfowa a jikin Haruna, yayin da Gwaggo ta ja da baya a tsorace kamar an ce ga aljanun nan kusa da su za su kama ta. Gaba ɗayansu suka kasa furta wata kalma. Ya lura da yadda suka tsorata, ya kalle su ya ce, ko ni ku kwantas da ba abin jin tsoro ba ne ba. Gwaggo ta katse shi, ai dole a tsorata da jin wannan batu malam. Yanzu kana nufin tuntuni aljana ce muka ɗawainiya da ita har na goyo ta a bayana? Kun ji zancen banza. Ita uwar 'yar ta tuma ta ɗaiɗe kenan idan ta ji wannan hasashen. Haruna ya yi tsumi ba baka, sai kunni ya bar tsohuwa da sake tambayar, yaya za mu yi da ita yanzu? Mai magani ya ce, abu mafi sauƙi ku ɗauke ta ku kai ta bakin gulbi ku ajiye musu abinsu faƙat. Ba su dawo gida ba sai la'asar sakaliya. Gwaggo na shigowa ta ƙwala min kira. Ina taho ki amshi tarkacen da kika kwaso can wajen yawonki. Na fito na isko duk an taru ana ta jimami sai ka ce an yi rasuwa. Na matsa na amshi Ummi cikin sanyin jiki da alhinin abin da zan ji sakamakon zuwa wajen bokan. Gwaggo Dudu ta rinƙa kaɗa ƙafa tana girgiza kai. Alamun magana na cinta, shi kuma Haruna ya kalli Rabi'a ya ce da ita, je ki ki kawo min abinci na nan. Gwaggo Dudu ta harare shi ta ce, yanzu kai za ka iya haɗe lomar tuwo bayan wannan mummunan labari da muka jiyo? Ya gyaɗa kai, me zai hana ni ci in ƙoshi? Gwaggo, ita da ta jawo fitinar kanta zai ƙare, mai ruwana. Baba Haladu ya kalli Gwaggo Habi da ke juya fura tana kurɓewa cikin faɗa ya ce, wai wane batu ne malam ya faɗi kuke ɓoyewa? Gwaggo Habi ta ce, duk sun sa jikina ya yi sanyi, shin ya aka yi? Gwaggo ta ƙara jinjinawa, wato malam ko kai ka ji abin da muka ji, ai sai hantar cikinka ta kaɗa. To wai ba ki min bayani? Ban son shegantaka, Baba ya faɗa a hasale. Haruna ya gyara zama. Babu abun ɓoyo a wannan lamari Gwaggo, gara a hito fili a yi bayanin abin da malam ya ce, don a san matakin ɗauka. Gwaggo ta cire ludayi a baki ta ce, ban ƙi taka ba ɗan nan, magana ce da wuyar faɗi, kuma anya a ji mutuwar sarki a bakina? Baba Haladu ya ƙara harzuƙa ya dube su ya ce, faɗa min me malam ya bincika ya hango kan matsalar. Sai da ya ɗago ya yi min kallon tsana sannan ya ce, Baba, duk abin da yake faruwa ka ganta, Amina ce sila. Garin shige da ficen da take yi da dare, ta sa aljanu suka musanya mata ‘ya da nasu ta haifo mai ƙaton kai kamar tulu. Ko da yake babu mamaki duk su ne. A taƙaice malam ya ce ita waccan abar ya nuna Ummi ba mutum ce ba, don haka mu maishe ta can bakin gulbi inda ‘yan uwanta suke mu ajiye ta. Wata sabuwa in ji ‘yan caca na faɗi lokacin da na ji mummunar kalmar da ke fitowa daga bakin mijina uban ‘yata da ake zargin wai aljana ce na haifa. Ban san lokacin da hawayen baƙin ciki suka shiga zarya a fuskata ba. Na buɗe baki na ce ban taɓa zaton tsananin ƙiyayyar da kuke nuna min zai shiga haka ba. Al'amarin ya kai ga ku iya buɗe baki ku yi min mugun fata irin wannan? Baba Haladu ya miƙe cikin tashin hankali yana sallallami tare da faɗin, Shehu ka kawo mana agaji. Tunda uwata ta haifo ni ban taɓa ji ko ganin irin wannan ba. Tabbas ba tantama a batun malam, wannan yarinya kam ba jininmu ba ce ba. Tabbas ba tsatson Haladu ce ba. Matan gidan gaba ɗayansu mamaki ya hana su magana sai kallon Ummi suke a tsorace, yayin da na ƙara ƙanƙame ta cikin tausayi ina ba ta nono da take sha babu wani kuzari saboda galabaitar da ta yi a hannun malam da su Gwaggo Dudu. Gwaggo Habi ta samu damar yin magana bayan 'yan mintoci ta ce, a je a ƙara bincikowa dai malam, kar a yi saurin yanke hukunci. Anya aljana ce? Ban ƙi muku maganar iska sun shafe ta ba. Wanne irin magana Habiba kike yi haka? A faɗi abin a gabana ki ƙaryata ni bayan duk wahalar da na shawo na dawo? Sakayyar da za ki yi min kenan?
Nan da nan ta so mai da ƙurji gyambo. Ladi ta matso kusa, ni fa na daɗe da jin raɗe-raɗin da mutane ke yi kan ɗiyar ga ta Amina, har na faɗa wa Jummai ko? Ta ƙariƙe tana kallon abokiyar tseguminta. Jummai ma ta gaskata, lallai ko lokacin bikin Haruna. Mata sun yi ta gulmar, kuma haka ne, lallai babu makawa bakin gulbi ake kai irinsu a yar. Hawaye ba su daina gangaro min ba, na sake yin ta maza na kalli Baba Haladu na ce, Baba don Allah ka yi min alfarmar barin Ummi a hannuna, sam ba gaskiya ba ne. Ya daka min tsawa, in bar aljanar cikin gidana? In jawo wa kaina fitina? A'a, da sake, ai ni yanzun nan ma dan dare ya yi ne, amma gobe in safiya ta waye da kaina zan ɗauke ta in kai ta Dindaye ko ƙofar Kwari. In mayar musu da ‘yarsu, in kuma ba su haƙuri laifin da uwarta ta yi musu suka yi mata wannan ɗanyen aiki. Haruna ya ce, tare za mu tafi Baba, don akwai buƙatar nima in ba su haƙuri. Ko da yake Amina ta sa kuɗi ta sayo fitina da hannu. Zuwa can Rabi'a da ke zaune a gefe ta yi kamar ba za ta tanka ba, ta matso kusa ta ce, duk wanda ya ce yarinyar nan na da iska shi ne mai matsala, kuma ta tsaya a ƙoƙon kansa. Na share hawaye da bayan hannuna na ce, da ma kin ƙyale su, kowa ya faɗi son ransa. In dai ni na haifi abata, to na ga wanda zai ƙwace ta ya kai min bakin gulbi. Baba Haladu ya ƙara fusata ya kalle ni. Ho, ‘yan neman shawarar kanya, ni kike faɗawa kin haihu ɗiya taki ce? Gwaggo Dudu ta caɓe, ai gara da ta yi maka, ka ji, ka gani da idanunka, tuni nake faɗa maka Amina ba ‘yar ƙwarai ba ce ba. Baba ya gyaɗa kai, na amince, in dai ni nake iko da gidana, hukuncin da na zartas tabbatacce ne. Haruna ya ɗan gyara zama ya ce, Baba, ai na tuna Malam ya ce mu bari sai nan da sati guda ya gama haɗa mana wasu kafi da za mu bizne cikin gidan nan da wanda idan aka kai ta bakin gulbi muka ajiye ba za su nemi dawo mana da ita ba cikin zuri'a. Don haka bai yiwuwa a kai ta gobe sai an cika kwanakin da ya ɗiba mana. Gwaggo Dudu ta kalli Haruna ta ce, ai kuwa haka aka yi, ruɗewa ya sa na sha'afa da sharaɗin da Malam ya gindaya. O Allah ya so da an kai ta katoɓara da boni ya cin mana. Baba Haladu ya ce, lallai kuwa Allah ya yi mana gyaɗar dogo. Da Haruna bai tuna ba mun saɓa umarnin Malam da mun shiga uku. Yanzu dai dole mu bi yadda ya ce don gudun shiga wani hali. Ko me kuka gani? Mijin Ladi ya yi gyaran murya ya ce, bin maganarsa wajibi ne, kar mu ƙetare mu jawo wa kanmu bala'i. Shi ma mijin Jummai ya kaɗa baki ya ce, babban abin firgici gare ni, kar mu saɓa maganar boka. Aljanun nan su musanya wa Jummai cikin da take ɗauke da shi da ɗiyar Amina. Jummai ta yi saurin faɗin, kai wallahi tidda miyan bakinka, ban ji ba ban gani ba, su tsaya can wurin wanda ta kwaso su. Na yi zugum ina sauraron kalaman da kowa ke furtawa yayin da hawaye suka ci gaba da gudana daga idanuna zuwa ƙunduƙuƙina. Na rinƙa jan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un domin al'amarin da nake ciki ni da ‘yata musiba ce. Allah ka raba mu da duhun jahilci. Ubangiji ka bani ƙwarin gwiwar ɗaukar matakin da ya dace saɓanin abin da mutanen nan suka ƙudurta za su aiwatar. Lokacin da na raja'a addu'a cikin raina, nutsuwa ya ɗan fara shiga ta na goge hawayena. Kana na ci gaba da zaman dirshan ina sauraron hukuncin da za a ƙara yanke mana. Shiru ya ratsa majalisin 'yan tsirkun, ashe duk kowa ni yake kallo. Dole na sunkuyar da kaina ƙasa daidai lokacin da Baba Haladu ya ci gaba da magana. Ina Amina, tun da kin ji duk batutuwan da muka tattauna, ba sai na sake bayanin komai ba. Iyaka ki shirya kwanaki 7 na cika za mu cika umarnin malam. Kuma tun da kin yi iƙirarin ‘ya taki ce, ke kika haifi abinki. To ga ta nan ki yi ta riƙo nan da sati guda, daga yau na kafa dokar kar wanda ya sake ɗaukan waccan abar. A bar miki ki yi ta kaya daga nan har lokacin kai ta bakin gulbi, domin babu fashi wai kumama da mutuwa, sai dai ko idan binta can za ki yi in ya so iskokin su haɗa da ke su maishe ku ciki, tunda ana son yi miki gata ba kya gani don kin raina mutane. Rabi'a ta yi farat ta ce, Na yi mamakin hukuncin da ka zartas Baba, alhalin ba Amina kaɗai ta haifi 'yar ba. Me yasa za a tattara laifi a ɗora bisa kanta? Shi mahaifinta an bincika bai da laifin komi? Haruna ya harari Rabi'a. Me yasa kike ƙasa Landan ne idan an taru ana faɗin laifin wannan sakaryar? Rabi'a ta ce, sani na yi, ni ma idan Allah ya jarabce ni da shiga matsala irin nata, hakan za ku yi min. Duk sanda kuke nuna min saboda na lura ba ku san me kuke yi ba. Tabɗijan, yanzu Baba kika kalli ƙwayar idanunsa kike faɗin magana ba kunya ba tsoro? Jummai ta tsoma bakinta. Rabi'a ta kalle ta ta watsar ta ce, ke ɗin waye sako tsumman bakinki a cikin magana ta? Na taɓa sa muku baki idan kuna ƙulla gulma da makircinku? Ladi ta ɗago a fusace, su waye magulmatan? Gwaggo Dudu ta girgiza kai tana kallon Haruna. Wai kai, ba ka iya ladabtar da wannan maras kunyar ce yadda kake ladabtar da Amina? Haruna da ke tsaye yana tsuma amma ya kasa ɗaukan matakin da ake nufi ya kalli Rabi'a cikin lallashi ya ce, ke, koma cikin ɗakinki, kar in sake jin muryarki a nan. Ta yi dariya ta ce, ni fa ba Amina ba ce da kuka maida tattaka, kuna hantara da wulaƙantawa. Ban shiga harkar kowa ba, ni ma kuma ban ce a shiga tawa ba. Haruna ya matsa kusa da ita, ba na ce ki yi shiru ba? Wanne irin abu ne haka? Baba Haladu ya gyara murya ya ce, ina mamakin ka Haruna, kana tsaye matarka na faɗa mana magana, ka kasa yin komai, faɗa min shin tsoronta kake ji? Gwaggo Habi ta nisa ta ce, babu amfanin kace na can da ake yi yanzu, tunda an zartas da hukunci kowa ya kama gabansa. Gwaggo Dudu ta harare ta, ai dama haka kike, in dai ana maganar gaskiya sai kin nuna ke ta Allah ce. Nufinki mu zauna ƙaramar yarinya jikanyanmu a haihuwa ta raina mu? Baba Haladu ya saurara ya ji Haruna ya yi magana bai ce komai ba, ya kaɗa kai ya ce, Allah ya kyauta. Ke Amina kin ji abin da na ce, ke kuma ya juya kan Rabi'a. Ki sani ba zan ƙyale yunƙurin da kike na shige min hanci ba, tuni zan fyato ki, ki fita daga idona in rufe. In ba haka ba zan rintse su, ki shaidi wane ne Haladu a gidan nan. Na ya fito ta da hannu na ce, Rabi'a ba wa Baba haƙuri don Allah. Wai duk sai suka saka min na mujiya suna ‘yan surutai. Rabi'a ta yi jim kaɗan sannan ta durƙusa gaban shi ta ce, Baba ka yi haƙuri. Bai amsa ba ya shura takalminsa ya fita cikin fushi. Ƙannensa suka bi sahu shi kuma Haruna ya tsaya cin mutuncina. Na lura kin mallake min mata don kwata-kwata ba ta jin magana ta sai naki. Yadda take girmama ki ba ta girmama kowa a cikin gidan nan. To za ki faɗa min laƙanin da malaminki ya baki ko kuma mu kwashi 'yan kallo. Na riƙe haɓa cike da mamaki. Daman an ce zomo baya fushi da makamansa sai maratayi. Ni Aminatu wane daɗi na ji da zai sa in mallake kishiya? In ƙaru da me? Gwaggo Dudu ta amshe, zancen ka dutse, ko ni ina zargin Amina da mallakar wannan baiwar Allah. Rabi'a ta juyo ta ce, Gwaggo, ki ji da tsufanki, don Allah, ki kama kanki don ina ganin girmanki. Shin ko cikin ƙarairayin bokan ne ya faɗa muku Amina ta mallake ni? Na ja numfashi na ce, yi shirinki Rabi'a, inda ina da boka ko malam da zai min aiki in mallake ki, ai da kansu zan fara mallakar, da su zan fara yi wa aiki, ko don in tsira daga wulaƙanci da makircinsu. Faɗin maganar nan Haruna ya juyo a fusace wai zai buge ni. Jama'a kun ji wannan ikon Allah. Idan duniya da gaskiya laifin me na yi a nan? Na yunƙura na miƙe na goya Ummi tamau yayin da Rabi'a ke kakkare shi kada ya iso gare ni. Sauran matan na daɗa zuga shi da ƙyale shi ya yi mata hankali, ai ta saba idan bai jibge ta ba, ba ta saituwa. Da ƙyar Gwaggo Habi ta lallashe shi ya fita yana faɗin, ina nan ina tara ki, duk ranar da kika kai ƙul sai na bar ki a kwance in ga uban da ya tsaya miki, ya sa kike min rashin kunya.